Barakatu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon mun zo muku da wani sabon application ne wanda zaka iya sakawa dukkanin wani group na WhatsApp security. To zaka yi mamaki da irin wannan aikin irin wannan application din. Dukkanin wani group da yake da shi, dukkanin wani chatting da yake da shi, to zaka iya saka security wanda babu wanda zai iya shiga wannan chatting din, dole sai ya sanya wannan security na a cikin wannan group din. To babu wanda zai iya shiga ya chatting, dole sai ya sanya security a ciki, dole sai ya sanya wannan security. Yan uwa, ka manta kai mana subscribe, ka danna alamar kararrawa domin kasance dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mu dora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau dan uwa, cikin wannan application din zaka yi recovery din sa ne da Gmail ɗinka. Da zarar kai recovery din sa da Gmail ɗinka, zai connecting da WhatsApp ɗinka. Da zarar ya connecting da WhatsApp ɗinka, to zai kulle maka kowanne kalar chatting kake da shi. Kuma sannan zaka saka code ne guda huɗu za a duka sakawa da shi, za a duka cirewa kowane kalar chatting za ka yi. To da wannan zaka iya locking ɗinsa, ko da a ce ba kai ba ne admin a wannan group ɗin, to zaka iya rufe shi da wannan application ɗin. Zaka iya hana kowa ya shiga wannan group ɗin, dole sai ya amfani da wannan code ɗin da zaka tura. Dole sai ya tambaye ka wani code zai amfani da shi, ka ba shi code ɗin da zai amfani da shi, sannan zai iya shiga wannan chatting ɗin. Dan uwa, ka manta, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Kuma sannan zamu saka maka link ɗin wannan application ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon. Kai tsaye zaka iya zuwa Play Store ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin. Yau dan uwa, ka manta, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kuma sannan mun lura cewa mutane da yawa ba su mana subscribe. Dan uwa, Allah kasance cikin masu yi mana subscribe, ka yi mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.